الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Litinin daren Talata, 3 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 3 da watan Maris miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan watan mai tarin alkhairi da albarka na Ramadan a wannan masallacin Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birni na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na uku a jerin darussan tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa. Muna nan a cikin Suratul Dukhan, wanda a jiya mun kwana a aya ta 12 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: rabbana kshif 'anna al'azaba inna mu'minun. Haka yau za mu tashi aya ta 13 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Arama aya ta 13 sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Sai kuma ya ce:
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: anna lahumu dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin irin abun da ya faru ga mutanen Makka da kuma irin azabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu, to sai Allah ya ce: anna lahumu dhikra, ta yaya za su wa'aztu bayan sun kau da kai game da annabin da Allah ya aiko musu? Shine Allah ce: anna lahumu dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin. Ya za a yi su wa'aztu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su wa'aztu da shi bayan azabar Allah subhanahu wa ta'ala ta zo musu? Abdullahi dan Abbas, sahabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yake cewa: ya za a yi su wa'aztu da wa'azin da Allah yake musu? Domin wa'azin Allah guda biyu ne. Akwai wa'azi da Allah yake aiko annabawa da su gabatar, kuma akwai wa'azin da shi Allah yake jibintar lamarinsa. Wa'azin annabawa shine Allah ya ba su littafi su zo su yi wa'azi da shi, wanda ya ga dama ya bi to dan kansa, wanda kuma bai yi ba to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi da nasa wa'azi. Shine wanda Allah ya mutanen Makka da muka karanta a jiya, ta aiko musu hayaki Da ya kasance musu kamar azaba da kuma tozarci a rayuwa. To shine Abdullahi dan Abbas yake cewa ya za a yi su wa'aztu da abin da ake son su wa'aztu da shi bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da su daga wa'azi da kuma watan abin da ya shafi fa'inta da wa'aztuwa. Dalili, sun juya wa annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu. Shine Allah ce wa qad ja'ahum rasulun mubin, manzo wanda yake bayyananne, annabi wanda yake mai fayyace al'amurra, mai cike da fasaha da balaga da iya zance da kuma tsara labari da kuma iya karantarwa. Domin cikin duk abin da Allah ya aiko na halittu baki ɗaya, babu manzan da yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iya magana. Ba manzan da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake sa da fasaha da balaga watan kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi fa sai da Allah ya bashi jawami'ul kalim, Allah ya tattara masa cikin kalma ɗaya sai ya faɗi abin da sai a shekara ana muku karatu da shi. A jumla ɗaya, magana ɗaya ma'aikin Allah zai yi, amma da za a zauna a rubuta sharhinta to littafai ne masu ɗimbin yawa. Shi yasa Allah ya ce wa qad ja'akum rasulun mubin. Wajen iya zance, wajen a isar da sako, ya iya isar da sako. Duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah iya karantarwa sallallahu alaihi wasallam, kuma duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah iya wa'azatarwa, sannan kuma duk duniya ba wanda ya isa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitar da zance a gane sa, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sa lambar yabo akan iya zance. Allah ya tsarkake sa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa allamahu shadid
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
ذو mirratin wa huwa bil ufuqil a'la. Allah ce wa ma yantiqu anil hawa, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, Allah ce baya furuci akan sarransa. Duk abin da kaji an ce manzon Allah ya faɗa, daman labarin ko ya zama to kashi guda uku ne, ko ya zama to abin da ya faru a baya sai annabin Allah ya ba mu labarin, sai a cikin ghaibiya cikin da Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a ya zamanto abin da suke a kai haliyan sai abu ya faru sai manzon Allah ya raba gardama wannan abun, ko kuma a'a abin da zai faru nan gaba a yau alkiyama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ba da labari. To Allah ce in huwa illa wahyun yuha, shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wahayi ne Allah yake masa. Duk abin da ya faɗa manzon Allah wahayi ake masa. So da dama za a zo a wa annabin Allah tambaya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a majalisinsa, sai a tambaye sa wani abu sai manzon Allah ya shiru. Sai lokacin da Allah ya aiko mala'ika da saƙo sai ka ji na cewa mal mas'ulu an kaza, ina mai tambaya akan kaza. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wahayi ake masa. Da haka shi wannan annabin da Allah ya aiko musu shine rasulun mubin. Sai Allah thumma tawallaw anhu, sannan suka juya baya. Su suwa? Su mushrikan Makka suka kauda kai game da bin annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shine thumma tawallaw an, suka juya baya game da bin annabi ta hanyar yarda da cewa shi annabin Allah ne, da kuma riƙon abin da ya zo musu da shi da kuma aiki da shi. Shine thumma tawallaw an. Su wa'annan mutanen Makka sai suka juya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya, wa qalu, sai suka ce mu'allamun majnun. Mu'allamun ai koyar da shi ake yi. Jama'a mun fahimta? Mu'allamun ai mutum ne yake zawwa yana koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a'a, ko kuma a'a bokaye ne suka karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a'a, ai shedanu kewa manzon Allah karatu, sai ya ce ai masa wahayi. Wasu suka ce a'a, mu'allamun majnun kinnan fa kawai tsarar kayan sai yake zo ya fito yana bayani. Sun tugumi manzon Allah sallallahu alaihi cewa innama yu'allimuhu bashar, cewa mutum yake koyar da manzon Allah. Wasu suka ce a'a, boka ne, dan sihiri ne. Wasu suka ce a'a, shedanu ke koyar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma suka ce ai majnun, mahaukaci ne. To wannan maganganun Na cewa ana koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yau aka fara ba. Wannan maganar ba a yanzu su suka fara ba, kuma ba wa'annan kafara maka ba su ne farko. Daman Allah ya faɗa muna a Nahal, Allah ce walaqad na'lamu annahum yaquluna.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون أعجمي
Lisan ilai yulhiduna ilayhi.
يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah ya ce walaƙad na'lamu annahum yaqulun, haƙiƙa musu Allah ka ji wata magana iya zance na Allah. Allah ce walaƙad haƙiƙan na'lamu muna sane annahum yaquluna, su wa'annan mutanen suna cewa, waye su? Mutanen Makka. Innama yu'allimuhu bashar, ai wani mutum ne yake sanar da manzon Allah, wani mutum ne yake koyar da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jami, su fa yaran da suke magana da shi suke mai da hankali akai yare ne wanda yake gwaranci ba larabci ba ne. Sai Allah ce wa hadha lisanun arabiyyun mubin, kuma wannan yaren da aka wa manzon Allah wahayi da shi yare ne na larabci wanda ke cike da fasaha da balaga, kazancin da yake tsarin da kuma ba tsarin ɗan annabi Adam ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kafin wannan ayar, aya ta 102 a wannan sura, Allah ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbik
قل نزله الروح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
liyuthabbita. Allah ya ce qul ka ce ya annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ana ta cece ku ce akan wake karantar da manzon Allah. Sai Allah ya ce ku ji da kyau, nazzalahu ruhul qudusi, wanda ya sabkar da alqur'anin da manzon Allah yake karanta muku, aka gagara kawo irin alqur'anin, to nazzalahu ruhul qudusi, ruhul qudus, mala'ika mai tsarki, ruhi kaddasasse mai tsarki, mala'ika Jibril shine wanda ya sabkar da shi min rabbika, daga Ubangijinka. Shi kansa mala'ika ba zancensa ba ne, zancen Allah ne. Sai Allah ce kuma bil haqqi, wallahi game da sha'anin Qur'ani babu wasa jama'a. Allah ce bil haqqi, da gaske Allah ya saukar da shi. Me dalili? Sai ce li yuthabbita alladhina amanu, dan dai kadai Allah ya tabbatar da masu imani su ci gaba da bin Allah da manzansa su mutu shiga aljanna. Sai Allah ce wa huda, kuma shiriya ne, duk wanda ya riki Qur'ani ya shiru inji Allah. Wa bushra, kuma bishara ce lil muslimi, daga masu imani cewa su yi haƙuri da duk yadda suka tsinci kansu a rayuwa, ƙarshen al'amari na bayin Allah ne masu jin tsoronsa. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan ayar ta karantar da mu cewa alƙur'anin nan fa ba wani ya koya wa manzon Allah shi ba, mala'ika Jibril ne ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A suratul Haqqa daidai aya ta 40 Allah ce innahu laqawlu rasulin karim
إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين.
wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin tanzilun min rabb. Allah ya ce innahu, yadda al'amarin yake fa, laqawlu rasulin karim, wannan zancen fa zance ne da ya fito ta hanyar rasulun dan aike, karimun mai karanci mai girma, shine mala'ika Jibril. Allah ce wa ma huwa biqawli sha'ir, wallahi da ɗaya ƙur'ani bai yi kawa da zancen mawaƙi ba. Jama'a mun fahimta? Da ɗaya ƙur'ani ba yadda za ka haɗa shi da zancen mawaƙa. Sai Allah ce ƙalilan ma yu'minun, amma kaɗan suke imani da wannan karatun. Sai Allah ce wala bi qawli kahin, alƙur'ani ba zancen ƴan tsiba ba ne, ba zancen bokaye ba ne, ba zancen masu bugun ƙasa ba ne. Ƙalilan ma tadhakkaruna, kada suke tuna abin da Allah yake so su gane. Sai Allah ce ku ji da kyau, tanzilun min rabbil alamin, sabkakke ne daga ubangijin tahalike shine Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a suratul Tur ayar ma daidai aya ta 29 Allah ce fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahin.
فذكر فما أنت بنعمة ربك ولا مجنون.
Allah ya ce fadhakkir, ya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaika wa sallam, fadhakkir, ka tunatar, ka yi wa'azi, ka ja hankalin mutane, ka jayo su a jiki, ka nuna musu Allah subhanahu wa ta'ala. Fama anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai baka zaman fama anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun. Kai fa game da ni'imar da Allah ya maka, wace ni'ima ce? Ni'ima ta guda biyu. Ni'imar farko ni'imar annabtaka, ɗaya kenan ko ni'ima ce Allah ya mutum annabi ni'ima ce. Ni'ima ta biyu ni'imar sabkar da wahayi na alqur'ani da Allah ya masa, wannan ni'ima ce. To Allah ya ce baka zamanto game da ni'imar Ubangijinka ba bai kahinin kai a matsayin boka ba, boka ba ne, ba zancen tsuba ba ne, ba zancen sihiri ba ne, wala majnun kuma bai zakawa ba da zancen mahaukata. Kai ka san malam, idan kaka dibi alqur'ani mai girma irin yadda Allah ya tsara sa, kaga wasu wata surar za ga ta kare da madda gaba ɗaya, wata suran kaji an ce maka ba wani harafi ko ɗaya a cikin ta, wata suran kuma sai a ce maka ta ƙunshi sunan Allah gaba ɗaya duk ayoyinta. Wannan tsarin fa in ba Allah ba ne wallahi ba wanda zai iya sa. Wannan tsarin in dai ba Allah ba ne duk duniya ba wanda zai iya tsara alqur'ani kamar haka. Allah ce bai kawa da zancen mahaukata ba. A shu'ara Ubangi subhanahu wata'ala yana ba mu labari, Allah ce afara'aita in matta'nahum
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم
thumma ja'ahum thumma ja'ahum ma kanu yu'adun
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا ولها عرش إلا لها عرش عظيم إلا لها منذرين ذكرى وما كنا معذبين ذكرى وما كنا ظالمين.
ma aghna anhum ma kanu yumatta'un wa ma ahlakna min qaryatin illa laha illa laha munzirin dhikra wa ma kunna wa ma kunna zalimin Allah yake cewa afara'aita in matta'nahum sinin, shin ku bani labari in ji Allah, in matta'nahum, in muka je da su dan daɗi siniya na wasu 'yan shekaru da 'yan shekaru kaɗan. Afara'aita in matta'nahum sinin, ya ma'aikin Allah, me kake gani idan muka ɗan jiyar da su daɗi na wasu 'yan shekaru? Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da ake musu alkawali na azabar Allah ta zo musu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, daɗin da suke ji da abin da suka tara na rayuwa, Allah ya ce wallahi baya musu amfani. Malam, da abin da aka tara yana wa mutum amfani in azabar Allah ya zo, to wallahi da Fir'auna ya sha a duniya. Da abin da mutum ya samu na rayuwa da jin daɗi da ɗaukaka da shuhura yana sanya azabar Allah kar ta sabka akan mutum ko, to da Fir'auna ya tsira da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk irin abin da ake yi na rayuwa sai da Allah bai wa Fir'auna a duniya. Shi sanya duka Ƙur'ani gaba ɗaya, duka Ƙur'ani ba wani tantirin ɗan iskan da Allah ya ambace sa da yawa kuma Fir'auna. Duka Ƙur'ani ba wani annabi da ya ambata Allah ya kira sunansa da yawa kamar annabin Allah Annabi Musa, saboda gwagwarmaya yayi gwagwarmayar da ake cewa gwagwarmaya. To shine Allah yake cewa ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, abin da suke morewa na jin daɗi, kuɗi da mata da 'ya'ya da mulki da wacece baya musu amfani. Tana cewa ma ahlakana min qaryatin illa laha munzirina, ba a taɓa yin wata alƙarya ba, wani gari, wata al'umma, wata jama'a da musu Allah muka jibinci halakar da ita face kafin Allah ya mata azaba an yi mata wa'azi. Jama'a mun fahimta, ba wani gari in ji Allah subhanahu wa ta'ala a duniya da Allah ya wa azaba, aka yi musu azaba da ake kira azaba ta Allah, face kafin Allah ya azabtar da ita ai mata wa'azi. To da mun ƙa'ida ce ta Allah, sunnatullahi, sunna ce ta Allah cikin bayin Allah. Idan Allah ya aiko annabawa da wasiƙa suka yi wa'azi aka ƙi imani, to sai Allah ya ce ku ja ni ne na wa'azin. Mu dubi annabin Allah annabi Nuhu, shekara ɗai ɗai yayi shekara 1000 ba shekara 50 na wa'azi, yana ta kiran mutane zuwa ga abota ma Allah. Amma fa duka duka mutane suka yi imani da shi ba su kai mutum 80 ba a wata wayar. Duka shekara 950 fa yana wa'azi, shekarun wa'azi kadai. Amma waɗanda suka yi imani ne za ka iya ƙilga su. Da ya yi da shekarun na wa'azin da Allah ya tsara masa, sai Allah ya ce wa annabi Nuhu to kuma yanzu koma gehe, yanzu Allah zai nashi wa'azi.
Sai Allah ya ce to bar mu sanya ka ka zamanto kayan aikin kera jirgayyar ruwa. Annabin Allah aka turo mala'iku suka koya masa yadda ake yi jirgayyar ruwa, har mutane suke masa izgili suna cewa annabi Nuhu dama tun farko wannan sana'ar ka shiga ta kafinta, da ka taimaka ma kanka ka raba baka da mun ka samu kuɗin shiga cikin al'amarin. Yace in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Da Allah ya kai lokacin da zai musu azabar, sai Allah ya ce wa annabi Nuhu duk mai imani namiji da mace cikin kowace nau'in halitta to a doke su a sanya cikin wannan jirgayyar. Sai Allah ya sanya masu imani suka tattaru a wuri guda. To sai Allah ya dawo zai nasa wa'azi. Sai Allah ya yi umarni, umarnin da kuma ba a sabawa, ba a cewa to bari mu je mu dawo. Sai Allah ya ce wa sama ta keto da ruwan da ke cikinta. Jama'a mun fahimta, sama ta keto da ruwan da ke cikinta, ƙasa kuma ta fitar da nata ruwa. Malam ga ruwa sama ruwa ƙasa, da ruwan kaɗai sai Allah ya zura musu idanu. Annabi Nuhu ga cikin jirgin ruwa yana tafiya, sai can ya hango ɗansa ga ya can yana ƙoƙarin ya take wani tudu. Sai ce masa ɗana zo ka hau wannan jirgin tare da mu. Sai ke ce masa sa'awi ila jabalin ya asumuni min alma. Baba ai ka san daman fartikin mu daban-daban ne, kai kana farti zaman lahiya, ni kuma na farti tsiya, ba ma haɗuwa wata ya. Eh ya ce sa'awi ila jabalin ya asumuni min alma, ga dutse can ina hango can zan je na taka ya kare daga ruwa. Sai ce masa kai yaro yaro ne, eh baka fahimci al'amarin Allah ba, wa'azi Allah yake wa duniya fa, ba wanda fa zai tsira a yau fa sai wanda shiga cikin wannan jirgayyar. To kaga wa'azi ne Allah subhanahu wata'ala ya musu. Sai Allah ta zikira, wannan tunatarwa ce, jan hankali ne. Amma wa ma kunna zalimin, Allah ce wallahi da muka yi musu azaba ba mu zalunce su ba, ba zalunci ba ne Allah ya musu. Sai ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, shaydanu ba su suka saukar manzon Allah da alqur'anin ba. Sai Allah ce wa ma yanbaghi lahum, bai ma kamaci ƙur'anin ba a kalli tsari da siga da irin fasaha da bayanan da ke ciki da tarihin da Allah ya zuba na karatu, kuma a ce wai shaidanu suka kawo manzon Allah da shi. Allah ce wa ma yanbaghi lahum, sai ce kuma wa ma yastati'una, wallahi Allah ya ce ba za su iya ba, ba za su iya ba. A tsarin ƙur'ani Allah ce wa ma yastati'una, nafayi Allah ya ce wallahi ba za su iya ba. Sai ce innahum anis sam'i lama a'zulun. Allah ke cewa su shaidanu game da saurarin sautin kirdado su je su hau, suna ƙoƙari ne su je su jiyo abin da Allah yake bai wa mala'iku, to su ma suka je can koro su ake yi, ba a bari su saurari wannan abun. Da haka alƙur'ani mai girma zance ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ba fa manzon Allah subhanahu wa ta'ala ba ne aka fara cewa mahaukaci, kuma suka ce majnun, kadibi tsabar da ganganci suka danganta annabi da hauka. Malami suka ce wannan ayar daga cikin saƙo da take isarwa shine cewa a matsayinka na mai wa'azi da karantarwa da kuma jagorancin al'umma, to ana buƙatar ka zamanto mai haƙuri. Za ka game da jarabawa kala-kala a rayuwa, kuma wannan dole ne, sunna ce ta Allah. Idan Allah ya maka ɗaukaka a rayuwa, to sai ka game da jarabawa, sai ka game da maƙetata da mahasada. Bal ma suka ce idan ka ga ba a hasadar ka, to ka bincika ka kai ba kowa ba ne. Amma daga lokacin da ka zan wani abu a rayuwa, to ƙa'ida ce malam sai an fitine ka a rayuwa. Ya ishe ka kawai ishara tarihin annabin Allah Annabi Yusuf, ka dibe shi kadai da idon basira, akwai karatun da fa Allah yake so ya isar mu da a ciki. Ba kawai labari ba ne a babu mu tashi mu ci, a'a, tarihin Annabi Yusuf da aka ba mu dan yi maka cewa fa muddin zaka zamanto wani abu a duniya ko ka zamanto wani abu a duniya, to wallahi baka rabuwa da jarabawa. Idan kaga an bar jarraba ka, to kuma wannan matsayin an kwaci maka shine. Ita rayuwar in Allah ya maka to sai ya jarrabe ka. Haka annabin Allah yake cewa ashaddul bala'i al-anbiya, wanda Allah ya fi kowa jarraba a rayuwa, Allah ya sanya cikin wani yanayi na rayuwa, su ne annabawan Allah. Gwagwarmayar da annabi yake yi, to sai a tara mutum miliyan ba za su iya yin ta ba wallahi. Annabi ɗaya abinda zai iya yi na gwagwarmaya da mutane, sai a tara mutum miliyan ɗaya wanda ba shi ba zai iya wannan abun ba, saboda su sun fi kowa zuciya mai faɗin da za su iya ɗaukar wasu ababe. Wani abin fa in aka ga maka kai mutuwa za ka yi, amma su annabawan Allah haka suka jure. Ka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Ta'if, wa'azi ne fa ya je, ya zo ya tara manyan mutane da masu kuɗin garin da masu mulkin garin da manya-manyan mutanen garin.
Ya ce musu ba ni manzo ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kundi kundi Allah ya aiko ni da kaza da kaza da kaza. Sai da manzon Allah ya ƙare zobe karatu, sai suka ce manzon Allah muna zuwa. Suka je suka tattara wawayen gari, suka ce kun ga wancan mutumin, to ku jefe sa. Sai ga manzon Allah ana bin shi da duwatsu malam, annabin Allah da duwatsu, har aka kai inda aka fasa wa manzon Allah da kai. Allah ya turo mala'ika Jibril, aka tambaye manzon Allah ya yake so a yi da mutanen Ta'if. Ya ba da dama ya ce kawai oke Allah nan take za a halakar da su sai yadda yake so za a yi da su. Budar bakin manzon Allah sai ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya ce Allah ka gafarta wa al'umma ta ba sani ba, wala Allah zai fitar da masu karanta alqur'ani a cikin su. Kuma haka aka yi. Manzon Allah kenan. Da kai ne fa ka je wajen wa'azi a je kuma sai a baka dama a ce ya kake so a yi. Ala ko malam Jabir ne zai ce to dan liƙe su na kwana biyu sai a sako su. Al'amarin da girma yake, amma shi manzon Allah yana haƙura yake yi. Ka dubi duk irin yadda fa Annabi Musa ya sha wahala a hannun Fir'auna, amma wallahi roƙawa al'umma sai yake yi. Allah ya gafarta muna. To shi ne suka ce manzon Allah majnun, mahaukaci. Wannan kalmar ta yi muni ƙware in ji malamai. Shi yasa Allah yake faɗa a suratul Hijr, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya kai wanda aka sakawa da alqur'ani, tabbas ke fa hauka ce ka ta kama ka, kana zo kana raba mutane da dangin mace da mijinta, ɗa da ubansa, wace ce da wace ce. Sai suke cewa loma ya ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. In har kai da gaske annabin Allah ne, to abin da muke da buƙata mu ga mala'ika a doron ƙasa. Tahaddi suka manzon Allah, in dai shi annabin Allah ne da gaske, to buƙatar mu shine mu ga mala'ika a doron ƙasa. Sai Allah yake cewa manzon Allah kwantar da hankalinka, ma nunazzilul mala'ikatu illa bil haqq. Ba ma sabkar da mala'iku kawai dan dai sun nema, sai da gaskiya. In kaga mala'ika ya zo duniyar, to abun magana ce mai girma. Wa ma kunna idan munzirin. Sai Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Musu Allah mu muka sabkar da alqur'ani, kuma Allah ya jibinci sha'anin kula da wannan alqur'anin mai girma. Haka suratul nun, ay suratul qalam, Allah yake cewa manzon Allah nun wal qalami wa ma yasturun, sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ce nun, sai ce wal qalami, ina rantsuwa da alqalami, wa ma yasturun, da duk abin da alqalami yake rubutawa. Sai Allah ce ma anta bi ni'mati rabbika, kai manzon Allah baka zama mutum ba game da ni'imar da Allah ya maka, bi majnun, a mahaukaci ba. Da haka manzon Allah sallam mutum ne wanda ya fi kowa ma hankali a duniya. Cikin duk halittun Allah subhanahu wa ta'ala babu halitta kamar annabi Muhammad. Ya jama'a, wallahi al'azim takalmin annabi Muhammad ya fi wanda ba shi ba daraja, sallallahu alaihi wasallam. Cikin halittun Allah gaba ɗaya kam ba annabin da yake manzon Allah daraja da kima. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yawa annabi Adam aka nuna masa zurriyarsa, sai gano hasken shugaban halitta cikin zuriyarsa, sai ke tambayar ya Allah wannan wane ne? Sai Allah ya ce masa shine shugaban kwata-kwata, oga kenan, annabi Muhammad kake ci. Sai gano can ga Annabi Dawuda, sai tambaye su Allah shi kuma wancan fa aka ce Annabi Dawuda ne, ɗanka ne Dawud. Sai ce Allah shekara nawa zai yi a duniya? Sai Allah ya ce masa iya abin da zai shekaru a duniya shekara 50, shekara 60 zashi, shekara 60. Sai ce ma Allah to ni shekara nawa zani? Allah ya ce masa za ka yi shekara 1000. Sai ce to cikin nawan a ɗauko a ƙara masa 40. Eh, a ƙara wa Annabi Dawuda 40, suka tashi nawa? A lokacin da mutuwarsa ta zo shi annabi Adam, da Allah ya turo mala'ikan mutuwa, sai ce shi shekara Allah ya cewa shekara 1000 za shi wa duniya, kuma sauran shekara 40. Aka ce a yo ka manta ka bai wa Dawuda shekara 40? Sai manta, sai shiga jayayya. Shi ne Allah ya ce sai ya manta, ya manta. Allah ya ce wa mala'ika yi haƙuri, ka san mutuwa fa da zahi malam, har annabawan Allah suna da abun nakinta. Annabi Musa ne fa Allah ya aiko masa mala'ikan mutuwa, Annabi Musa. Ga mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rayuwar Annabi Musa. Annabin Allah ya tambaye sa, mi ka zo yi? Mi ka zo yi? Ya ce ai waqtarabal wa'dul haqq, eh zantan ta ya kiyama ake yi malam. Sai Annabi Musa ya mare mala'ikan mutuwa, mari ya kai masa.
Allah ya ce mu kai je a kawo rayuwar, in lokacin yayi ba Allah baya jinkirta mala. Allah ya gafarta muna. Allah ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makisati muta'in thumma amin. Wannan yabo ne Allah yake wa mala'ika Jibril, muta'in thumma, a can fasama wajen Allah aminu amintacce ne. Sai Allah ce wa ma sahibukum bi majnun, abokinku cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba mahaukaci ba ne, mutum ne mai hankali. To masu suka ce ba annabi kaɗai ba ne aka fara kira da majnun cewa mai da mahaukaci. Annabawa da dama an kira su da mahaukata, kuma Allah ya ba mu labari a Zariyat Allah ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba wani annabi da ya zo ya shuɗe face sai da ce masa boka ne ko dan sihiri. Shi yasa Annabi Nuh alaihi salatu wassalam da ya zo yana mutanensa wa'azi, Allah ce kazzabat qablahum qaumu nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujur. Suka ce mahaukaci ne, ku kare shi, mahaukaci ne. Annabin Allah fa haka Annabi Musa lokacin da ya zo fadar shugaban ƙasarsu na wannan lokacin Fir'auna, suna muƙabala da Fir'auna. Fir'auna yake ce Annabi Musa wa ma rabbul alamin, kana zancen ubangijin tahalikai, to waye shi ubangijin tahalikan? Sai Annabi Musa ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su in har kuna da yaƙini. Sai ke cewa qala liman hawlahu ala tasma'un, sai ke cewa ‘yan fadarsa shi Fir'auna ala tasma'un, wai ba kwa jin abin da Annabi Musa ke faɗa? Wai ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Sai ce sai Annabi Musa ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalun, aw wa rabbu abaikum al-awwalin, ubangijin ku kuma ubangijin mutanen farko. To sai ce to ku ji, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Yace musu kun ga annabin da kuke ke cewa wai shi annabi ne, to da alamu dai ya zare ya hukaci. Haka shi Fir'auna ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To da aka danganta hauka da annabawan Allah ba da manzon Allah aka fara ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma rishin faɗa yake jayo wannan. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Allah ce inna kashiful azabi qalila innakum a'idun. Wannan kalmar ta inna kashiful azab, wannan jumla in ji malamai sun rabu kashi biyu wajen fassara ta. Allah ce inna kashiful azabi qalila, musu Allah za mu kuranye musu azabar, za mu ɗoke azabar da muka azabtar su da ita. Sai Allah ce qalilan, amma na wani ɗan lokaci. Sai ce innakum a'iduna. To wannan innakum a'iduna shi kawo maganganun malaman cewa innakum a'iduna suka ce ai fil azabi, za ku kuma cikin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce a'a, innakum a'iduna, za ku kuma cikin wannan jarabawar da kuma kafircin, domin yin kafirci ma jarabawa ce. Allah ya kare mu. To Allah yake cewa inna kashiful azabi qalila, musu Allah za mu kuranyi ta hanyar falalanmu da rahamar mu, za mu kuranyi musu azabar da muka jarrabe su da ita. Ya ku mushrikai, amma duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama, me ya kamata su yi? Su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, su sa hannu bi su karɓi wannan baiwar da ni'imar da Allah ya yi musu, su wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Amma sai suka dawo suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. To anan ne al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa sunna da ƙa'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala, idan kana son ka dawwama cikin arzikin da Allah ya yi maka, ko wata ni'ima ko wata rahama ko wata baiwa, to abu guda biyu za ka yi sai ya dawwamar da shi. Abu na farin, godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, sanya amfani da wannan abun wajen yi wa Allah da'a, wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, sai Allah ya arzikta ka da mafi tsadan arziki a duniya, shine Alkur'ani mai girma. To sai ka wa Allah godiya bisa wannan ni'imar da baiwa da falala da Allah ya maka, wanda ba yin ka ba ne, ba ganin damar ka ba ne, Ba ƙoƙarinka ba ne, ganin damar Allah ne da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ko da aka aihe ka a duniya yana ta karatu kuma Fatiha ma bai iya karantawa ba, kuma wallahi kullum sai ya zo makaranta. Aram ana samu ko ba samu? Akwai mutanen da suna da ƙoƙarin tafiya, amma sai Allah ya toshe wata fahimtar, ba sa fahimta. Sai ka fara kai je kuma sai Allah ya baka. To kada ya ɗauke ka kana izgili, kana ja, kana ɗauka, kana kallon mutane kowa ba kowa ba. A'a, to sai ka wa Allah godiya da Allah ya fifita ka, ya maka wannan ni'imar. Ai wannan ne Annabi Sulaiman ya gani lokacin da aka tattara masa tawagarsa, ga mutane, ga aljannu, ga kuma dabbobi, an tsara ana fareti. Annabi Sulaiman da ya kalli wannan abun sai ce wannan na daga cikin falalar Ubangiji na, liyabluwani a ashkur am akfur. Allah fa ya min wannan ne dan ya jarraba ni. Duk abin da ka gani a rayuwa Allah ya yi maka malam, to wallahi jarabawa ce. Daidai da lafiyar nan, ka waye gari kanka lafiya lau, to cikin jarabawa kake. Allah ya zura idan ya gani za ka yi da wannan lafiyar. In fa Allah ya baka jika 10, wallahi a matsayin jarabawa ce fa. Jika 10 nan son Allah yake ga cikin su nawa zaka cikin zaka yi sadaka da ita, nawa zaka yi aikin Allah da ita. Idan Allah ya baka ƴaƴa, Allah ya zura maka idanun dan ya ga ya jarraba ka, mi zaka yi da su, wace hanya zaka dora su, cikin masu yawan manzon Allah salati ko cikin ƴan nanaye suke. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kuɗi ko ya baka muƙami, ya zura idan ne ya ga mi zaka yi da wannan abin da Allah ya baka. To sai ce liyabluwani a ashkur am akfur. Allah ya min wannan ne dan kadai shi Allah ya jarrabe ni, wai zan gode wa Allah ko kuma zan butulce wa Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ce faman shakar fa inna ma yashkuru nafsi. Duk wanda Allah ya masa wani abu na ni'ima, na baiwa, na falala, karatu ne, mulki ne, kuɗi ne, ɗaukaka ne, wace ce, kyawu ne, wa duk abin da Allah yake yi sai Allah ya maka, sai kawa Allah godiya. To Allah ce kanka ne kawa, ba Allah ba ne kaiwa. Wa man kafara, kuma wanda ya butulce ya ƙi amfani da wannan damar ya gode wa Allah, to fa inna rabbi ghaniyun hamid. Ubangiji na mawadaci ne, Allah ya wadata. Ko ka gode wa Allah baya ƙara Allah da komi, in ma baka gode wa Allah ba bai rage Allah da komi. Da kai da ba da kai ba, Allah zai gudanar da al'amarinsa a rayuwa. Jama'a mun fahimta? To ka zamanto mai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa duk abin da Allah ya maka na rayuwa. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari wannan ni'imar da Allah ya maka ka yi amfani da ita wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, ka more ta wajen biyar Allah subhanahu wa ta'ala. Magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya musu wata ni'ima, misali mutum ya ci abinci ya ƙoshi, to malam yana narke abincin ne da Alƙur'ani ko sallar nafila. Haka suke yi fa su sahabbai. In suka ci suka ƙoshi, to marmakon aje a ta kwana, kasan yawan kwana ma shi ma musiba ce. Shi yasa al-Imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa, ya ce thalasun hunna muhlikatul anami wa da'iyatu sahihi ila saqimi dawamul mudawamati wa dawamu wat'in wa idkhalu at-ta'ami ala at-ta'ami. Yace thalasun, ababe guda uku, hunna muhlikatul anami, suna halakar da mutum. In mutum yana son ya halaka, to a rayuwa ya riƙe abu guda uku. Yace dawamul mudawamati, matsalan ba wajen shan giya, mutum ya zama ɗan kwalba, to ya kama hanyar lalacewa. Dawamul mudawama kenan, mutum ya zamanto kawai sha yake yi. Kuma aka ce ba giya ba kaɗai fa, duk wani abu da ke kusar da hankali yana zubar da mutunci, yana zubar da kima, yana sa mutum ya rage cikin al'umma, sannan jikinsa babu lafiya, gashi babu kyawun kallo da sauransu. Allah ya kare mu. Sai ce wa dawamu wat'in, da kuma yawan kusantar iyali, yawan jima'i, mutum ya zama to kullun ya matsa mu mace, kullun shi sai ya yi kwanciyar aure. Sai ce wa idkhalu ta'ami ala ta'ami, da cin abinci tun wani bai narke bai sanya wani. Musiba ce, Allah ya kare mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu. To da haka idan Allah ya maka ni'ima, su sahabbai suna amfani da wannan damar su wa Allah subhanahu wataala godiya. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, daga cikin abun da yake wa Allah na godiya malam, In ya tashi kawai sai ya je ƙasar sa, ya je umara ko aikin hajji, sai ya je ya zauna ya karanta Alƙur'ani mai girma, ya yi rubuce rubuce. Wani lokacin fa saman hanya gabanin ya je inda zai zo sai ya rubuta littafi. Ibn al-Qayyim so da dama ya zai kama hanya na tafi cikin halin balaguro, kafin ya je inda zai je ya rubuta littafi. Shekul Islam malaminsa yana gidan kwaso, an sanya shi gidan kwaso, sai ga bari ya amfani da damar sa yawa Allah godiya bisa ni'imar da Allah ya masa ta ilimi, ya karar da mutane. Sai ke tara ɗalibai ana karatu cikin gidan kwason. Haka ake ta yi malam. Sai ga a to ai kamar yana farmekin mutane a gidan kwaso, sai aka hana shi karatun, sai aka canza masa wuri, sai kasance sai ya tsara littafi a kansa. In an zo cin abinci cikin 'yan kwasan, sai ce wani sauran ka kwana ka fita, ni sauran kwana kaza, sai masa imla'in littafin da ya rubuta a kansa, sai ya karanta masa littafin kaza da kaza, sai ya riƙe, to in ka je ka rubuta ka ce ni na faɗa. Suna amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su a rayuwa. To duk in Allah ya maka nema ka kai wasa da ita. Idza kunta fi ni'matin far'aha, in kana cikin ni'ima to ka kiyaye wannan ni'imar. To kuma jama'a, daga cikin abin da ke sa ni'imar mutum ta gushe, in ji malamai, shine yawaita sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mai son abin da Allah ya masa na rayuwa na ni'ima a nema a rasa, to ya dinga sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sabon Allah yana gusar da ni'imar da Allah ya waɗan annabi Adam, ba shakka, la mahalata. Muddin zaka dinga saba ma Allah, to ni'imar da Allah ya maka bata dawwama, Allah yana jaye ni'imarsa. To shine Allah ce inna kashiful azabi qalilan. Musu Allah subhanahu wataala ta hanyar rahamar mu da falalar mu za mu kuranye musu azaba, amma na wani ɗan lokaci. To me ya kamata su yi? Su gode wa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce innakum aiduna, amma tabbas fa ku za ku koma. Innakum aiduna, inji malamai suka ce a innakum aiduna ay fil kufri wat takdhib. Ko da an kuranye muku azabar, ai muku maganin matsalar ku na wannan hayakin da sauran abin da Allah ya jarrabe su, to kuma za su dawo ruwa su kuma suna kafirci. Suka ce a'a, innakum aiduna ai fi azabillahi, za ku dawo a cikin azabar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Allah ya ce yawma nabtishul batshatal kubra, ranar da musu Allah subhanahu wata'ala za mu yi damƙa damƙa mai girma. Yawma nabtishul batshatal kubra, ranar musu Allah subhanahu wata'ala za mu musu damƙa damƙa mai girma. Inna muntaqimun, Allah ya ce tabbas musu Allah subhanahu wataala muntaqimuna, masu ramuwar gayya ne. Allah ce inna muntaqimuna, mu tabbas musu Allah subhanahu wataala masu ramuwar gayya ne. To anan dai suka ce wace rana ce Allah yake nihi da yawman nabshitul batshatal kubra? Malaman tafsiri akan su al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Baghawi, al-Imam Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri suka ce yawma nabshul batshatal kubra, malamai sun kashe kashi biyu wajen fassara ta. Zancen farko da Allah ya ce yawma nabshatul batshatal kubra, suka ce ana nihin ranar Badar, ranar yaƙin Badar, yaƙin da aka fito da musulmai suka yi galaba akan kafirai, yaƙin da kafiran muka suke ganin sun kai duk inda ake da buƙatar mutum ya kai a duniya. Suna ganin manzon Allah da sahabbai ba wasu mutane ba ne, kamar da Fir'auna ya ce la shirzimatun qaliluna, 'yan mutane ne 'yan kaɗan, suna ganin su ba wasu ba. Aka zo aka gwabza tsakanin tawagar musulmi da tawagar kafirai, sai ga musulmai sun yi nasara a wannan yaƙin. Allah ya taimake su da mala'iku, aka zo aka yi galaba a wannan yaƙin. To shine yawman nabshatul bashatul kubra, manya-manyan kafirai da ake ji da su a wannan ranar, sai ga su an kai su ƙasa, an kai an gurfanar da su, an kakashe su. Suka dawo gida suna kuka, suna da na sani, suna gani a yanzu ya aka yi Annabi Muhammad ya yi musu wannan abun a rayuwa, ya kashe musu manya-manyan jaruman da ake ji da su a garin Maka. Suka ce a'a, yawma nabshatul batshatul kubra ana nihin ranar tashin alkiyama, ana nihin ranar tashin alkiyama.
Rana ce da Allah yake damƙar duk wani kafiri, duk wani wanda bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba a wannan ranar inin alƙiyama, to Allah subhanahu wa ta'ala zai damƙe sa. Kuma babu shakka duk wanda bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba, tun daga mutanen farko har mutanen ƙarshe, Allah ya tana da abin da ya dace da shi. To inin nan na alƙiyama, in ji malamai, Badar ta rige ta riga ta wuce, kuma ba za a sake maimaita irin ta ba. An yi walƙiya an gano, kuma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sun ci nasara, wanda da aka zo yaƙin Uhudu, da aka zo kafirai na da takaicin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma rishin biyayya ga jagoranci sai kai su zuwa ga halaka. Sai zamanto aka yi nasara a kansu su musulmai a wannan lokacin. Shi yasa karanta tarihin manzon Allah yake da amfani, in ji malamai. Zaka tsintsi ababe na darussa masu amfani wanda zaka iya saita rayuwarka akai. To mu komo akan cewa irin alkiyama shine nabshatul bashatul kubra. Ubangi subhanahu wata'ala ya tana da al'amura masu ɗimbin yawa. Na farko, tun daga tashin kiyama, malam jidali ce. Tashin kiyamar karan kansa danƙa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Za a yi al'amura za su faru tun daga fitowa daga cikin kabari. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad cewa innakum tuhsharuna yawmal qiyamati huffatan ghurratan urra. Za a tayar da ku, za a tayar da ku a ranar tashin alkiyama huffatan, za ku tashi ba wanda yake sare takalmi. Duk zamanka akramaka Allah, duk zamanka Alhaji wani, duk zamanka son excellence, in aka tashi kiyama za ka tashi baka da takalmi. Sannan kuma Annabi yake cewa tsirara, a tsirace, ba wanda yake saye da riga, balantana hula, balantana rawani, balantana wata gala, ba mai tashi da wata gala, duk kowa solda ne ranar, kowa solda ne. Sai ci sannan kuma ga ku da loba, ba wanda ke da kaciya. Aisha ta kalli manzon Allah ta ce, ya annabin Allah, yanzu ga ya za a yi to ga suriki ga sarakuwa a tsirace? Ce Aisha, ai mutum zai tsaya tsirara, wallahi bai ma san tsirara yake ba. Mutum zai tsaya saboda tashin hankalin da ake ciki malam. Ga annabawan Allah ba gaba ɗaya an tashi malam. Kai kana ganin annabi yayi aljenu, to kai horar hula ya zaka yi? Ga annabi suna gurfane lokacin da za a zo da jahannama, da Allah ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam. Ai zawwa ne Allah zai yi ga da mala'iku da za a zo da jahannama. Annabin Allah ce lokacin za a shimfiɗa sirati, ba wani mutum a duniya da zai tsaya da cikinsa, wallahi kowa sai ya gurfana. Aljenu za a yi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ma shi karan kansa da muƙaci, kuma sai Allah ya fita iskan kowa a ƙale kowanne, har ta kai mutane su zo wajen annabin Allah, Annabi Adam, su ce ya Adam, anta Abul bashar, kai ne baban mutane, kai ne wanda Allah ya halitta da hannayensa, Allah ya maka kaza da kaza da kaza. Annabi Adam, ka dibi halin da muke ciki, ka nemi ceto, ka nemi mana ceto wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Adam sai ya ce wa al'umma, ni ba ni ba ne da dace da ita, saboda Allah ya hana ni cin itaciya na ci a duniya. Sai ce izhabu ila ghairi, ku je wajen wani na. Wajen wa za a aje? Wajen Annabi Nuhu. Ya aiko mutane wajen Annabi Ibrahim, a zo wajen Annabi Musa, a je wajen Annabi Isa, sai a zo wajen shugaban halitta Annabi Muhammad. Ana zuwa sai annabin Allah ya ce ana laha, ana laha, ni na cancanta na dace da na je gaban Allah na tsaya na roƙi Allah ceto. Sai manzon Allah ya zo wajen Allah, ya tarar da Allah yana zaune akan al'arshinsa, yawa Allah sujuda, ya yabi Allah da sunayen da shi kansa manzon Allah sai an je kiyama ya san wannan kalmomin. Sai Allah ya ce manzon Allah, tadda kanka, sal tu'ta washfa tushaffa. Ya annabin Allah, ta da kanka, tambayi duk abin da kake so yau kan Allah zai baka duk abin da kake da buƙata. Ka san a duniya akwai abin da manzon Allah ya roƙa, Allah ya ce masa ba dai duniya ba fa. Annabin Allah ya roƙi Allah subhanahu wata'ala Kad Allah ya sanya rikici tsakanin al'ummarsa. Allah ya ce annabi yi haƙuri, wannan ba zai yi ba. Shi sa ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba yadda fa za wai tunanin a ce fa za a haɗa kai, na race da Allah ƙarya ne. Ba yadda za a yi ita duniya, ba fa yadda za a ce an haɗu, bai yiwuwa. Ba yadda shi za ga al'amuran suna ta lalacewa. Annabi ne da kansa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce na roƙi Allah abu guda uku, Allah ya bani biyu, aka hana min ɗayan. To abin da aka hana masa shine cewa kad Allah ya sanya yaƙi tsakanin al'ummarsa. Allah ya ce masa a'a. To amma kiyama sai ya ce masa sal tu'ta, duk abin da kake so tambaya ni Allah na maka alƙawari zan baka. Washfa tushaffa, kuma nemi ceto kuma za a baka. Sai manzon Allah ya ce ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata. To lokacin sai a zo a fara hisabin. Za a zo a kawo siraɗi a aza ga ma'aunin da za a auna aikin ɗiyan annabi Adam. Kaga wannan matakin malam, abun ka mutum ya tsaya ya tunanin to wai kai kana ina wannan ranar, muna ina a wannan ranar? Kuma dole fa sai ka zo, kuma baka zawa retar, ba wanda zai, kowa zai zo alar, ba wanda zai zuwa retar wallahi. Kowa zai zo a lokacin da Allah yake da buƙata, dan Allah zai sanya mala'iku su koro mutane. Allah ce kai a wannan ranar suna bin umarni, suna karɓa mai kiran wanda yake kiransu. Allah ce fala tasma'u illa hamsa, ba abin da ke sai tafiyar tunanuwansu. Kowa ya su da wa Allah subhanahu wa ta'ala. In aka zo malam sai a fara hisabi. Kafin a fara hisabi gadan-gadan, abin da za a fara ƙaba'i a kansa shine wanda aka kashe. Duk wanda aka kashe ba bisa ƙa'ida ba, to a wannan ranar su ne wanda Allah zai fara baiwa sakamakon ayyukansu. Mutum zai zo da jininsa gaban Allah ya ce ya Allah ka tambaya wane mine masa ya kashe ni. To sai a zo kuma a fara hisabi. To dabshul batshul kubra, su wannan kafirin suna cikin tsanani, dan rana kafin hisabin rana ce Allah zai kusanto da ita ga al'umma cikin yanayi, wasu cikin zufa, wasu ga sunan sun lume, wani zufarsa daidai ƙoransa, wani kuma daidai guwawansa, wani daidai ƙugunsa, wani daidai kafaɗinsa, wani gaba ɗaya ya lume cikin wannan zufar. Kaga tun daga nan Allah ya fara damƙasa ko? To uwa uba malam sai an karkaɗe su ‘yan wutan an tura su jahannama, Allah ya kare mu. Dunkule su daga sa ana mulmula fate, haka Allah zai sa a mulmula ‘yan wuta a tura su jahannama wallahi. Kuma ba za su tafi ba ne fa haka salin alin, a'a wallahi sarƙa ce Allah zai sanya ta musamman. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Allah ya ce ma mala'iku ku kama su ku daure su cikin sarƙa mai tsawon zira'i 70. A dunkule mutum kaga cikin damƙar Allah yake kenan ko? To kuma wannan mai sauƙi ne. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad cewa da za a ɗauko wanda fi kowa jin daɗi a duniya, wani tun da ya sa su bai taɓa sanin wani abu wai wahala ba, a giya a gitta da shi gefen jahannama segon ɗaya, wallahi zai manta cewa a duniya ya taɓa wasu shi wani abu da ake cewa daɗi, saboda tsabar musiba da bala'i na jahannama. Banci wannan da karfar kakin a shiga wutan ana sanya su wuta, kuma wata azaba ce. Kakin Allah ya sanya su wutan, to Allah zai sanya mala'iku su gyara musu zama. Ai Bahaushe ce waƙiji ba zai ƙi gani ba ko? To ko da ya gani kuma zai ga da kyau ba. To tunda sun ƙi ƙwal'uwar daka kenan ko sun ƙi bin Allah a duniya, to in aka je kiyama sai Allah ya ce wa mala'iku ku ƙara musu girma. Kuma wallahi haka za a ƙara ma kafirai girma. Annabin Allah Annabi Muhammad ya ce kafiri ɗan wuta ɗan jahannama, haurensa babban haure na ciki girmansa kamar dutsen ƙodo, in ji manzon Allah. Girmansa, girman haurensa saboda jibga jibga ne, don dai Allah ya ƙara samun damar a yi musu azaba, sai Allah ya ƙara musu girma. Tsakanin kafaɗar kafiri ta dama da ta hagu kamar tafiyar kwana uku ne fa, in ji manzon Allah. Tafiyar kwana uku, kaga sun shiga cikin mi damƙa ta Allah fa. To kuma yanzu ba shi ba malam, akwai wasu mala'iku na musamman da Allah ya ware wanda su ba sa jin abin da suke faɗa, su fa iya aikinsu mission ce Allah ya aika su cikin wuta, aikin su kawai shine su jibga wa 'yan jahannama kayashi, kuma wallahi babu kaƙautawa.
Babu kakkautawa. Na bashatul batshatul kubra kenan. Allah ya kama su kamu damkar kamu. To idan suka ga wutar suka hango abin da ke ciki, sai ce wa mala'ika, mala'ika ina ma ka roƙa mana Ubangiji a maida mu duniya, wallahi in muka je to duk abin da Allah bai so to mu ma mu rabu da shi, duk abin da Allah yake so to wallahi shi za mu yi. Allah ya ce wa mala'iku, mala'iku kale su, walau ruddu la'adu limanuhu an, in ma aka dawo da su duniyar to abin da suka saba yin sai sun yi shi, inji Allah. Abin da suka saba yi to Allah ya damke su, kuma haka Allah zai tai musu azaba, kullun azaba ce, kullun azaba, kullun azaba, kuma babu ranar fita cikin wannan azabar. Wannan shine yawma nabshatul batshatul kubra. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Allah ya ce inna muntaqimun, musu Allah subhanahu wataala mu ne masu intiqami, mu ne masu ramuwar gayya, muke mai da al'amari. Duk wanda yayi abu a nan duniyan Allah ya ce kada yayi, to in aka je kiyaman sai Allah ya intikama sa. To kuma dama ka inna batsha rabbika la shadid, damkar Allah bai tsanani ci. Malam, ko nan duniya ba bab kiyama ba, a duniya fa in Allah ya damƙi mutum wallahi bai kuncewa. A duniya in Allah ya kai ba ciyan kai fa dai Allah zai jarrabe mutum da shi, ciyan kai kadai sai ga mutum ya kasa kwana. Sai Allah ya jarrabe ka da ciyan haure ka kasa kai ka rasa ma kai a ina kake. Allah ya bar mutum fa da ciyan haure shi kadai musiba ce. Wallahi baka gane musiba ce sai Allah ya haɗa ka da wanda ya jarraba, sai ka gano shi bai ma shi kansa bai ma gane waye shi ba. Jarabawa ce kuma damƙa ce ta Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ce musu Allah mu ne muke watan intiqami, muke ramuwar gayya, muke kama mutum da azaba bayan mun ce ya yaƙi. In muka ce kai ka ƙi, to Allah ya ce bari mu za mu yi tamu azabar, Allah ya kare mu. To kuma ne ya kamata mu kwana kenan. Abin da muka faɗa zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakuri Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassul da sunayen Allah alhayyu alqayyum, buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Wannan watan da muke cikin Ramadana, Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu dukkanin alkhairan da ke cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayunsa intattu. Allah ya iya mana abin da ba ma iya wa kawunan mu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya sanya muna cikin waɗanda za a rubuta su suke yan aljanna. Allah sama sama muke da buƙata cikin aljannan, Allah ka sanya da mu ciki. Allah ka kare mu da azabar ka ba ma iya dokawa. Wannan watan Allah ka taimake mu da yin ayyukan alkhairi a cikin sa. Allah ka sanya mu yi abin da za ka yi da mu a cikin wannan watan, ka gafarta mana kurakuran mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.